Fitila za ta haska gidan kowa, fitila za ta leƙa gidan kowa, fitila za ta zaga gidan kowa, fitila za ta zaga ta zago don taɓa rayuwa ta kowa. Matsalar zamantakewa za ta warware wa kowa. Alƙiblar mai 'yan arewa a fitila za a warwarewa. Fitila.
Shaye-shayen muggan ƙwayoyi a tsakanin matasan wannan yanki yanzu haka na neman zama wani alƙai da ke barazana ga makomar al'ummar mu a cikin 'yan shekaru masu zuwa. Ganin yadda wannan ta'ada ke ƙara yaɗuwa tsakanin samari da 'yan mata, wata alama ce da ke nuna cewa tukunyar tuwon mu ta gobe bata tafasa ba, tana neman ƙonewa. Shin waye ne zai ceto al'ummar mu ta gobe daga durƙushewa?
Wasu za ga sun je sun shaƙi kwata, wasu za ga cewa sun je jarida ma wadda za a bugo ta a karanta, ita za su jiƙa ta kwana, su tsame ta a ruwa su sha, wannan ruwan zai bugar da su. Da idona na ga wadda zai je ya buɗe masai ya sa hancinsa ya shaƙa domin ya samu wannan buguwar.
Matasanmu da yawa na shaye-shaye, kuma su ake kallo a matsayin shugabannin gobe. To kana iya cewa watakila al'ummar gaba ɗayanta da ƙasar ɗungurungun na cikin haɗari.
A dakace mu.
Fitila, fitila.
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin. Wanzuwar al'umma da ɗorewarta yana rataye ne akan irin reno da yawanzu tsakanin iyaye da kakanni zuwa jikokinsu da tattaɓa kunne, ta hanyar irin tarbiyya da kishin kai da dabarun zamantakewa da su waɗancan kakanni suka gadarwa jikokinsu, wanda hakan shine ke sanyawa a samu wani canji tsakanin waɗannan al'ummai da waɗanda za su gaje su. Idan da kuwa za a samu wani tuntuɓen tarbiyya da har matasa ko jikokin za su bar gwadaban koyarwar al'ummai da suka shuɗe, ko dai ta hanyar rashin koyarwar ko kuma rashin karɓar karatun bisa dalilan kisfewar fahimta ko ruɗewar ƙwaƙwalwa a tsakanin matasan, da wani al'umma tana dab da rugujewa. Irin wani dalili shine ke sanyawa a yi tanyo da renon yara waɗanda ake cewa su ne manyan gobe, domin dai idan fikira da tunani da hankalinsu ya ci kwarkwace, to alƙibla da makomar wannan al'ummar ta gobe ita ma ta gama wargajewa. Idan muka duba da yadda tarihin duniya yake, ai ba kowa ne ke murgina ci gaban duniya ba, face dai matasa da ke kan ganiyar karfinsu na ƙwaƙwalwa da hankali da tunani. Inda ɗaya ɓangaren kuma su matasan da su ne ake ɗaiɗaita al'umma a jefa su cikin yaƙe-yaƙe da tashin hankali. Babban bala'i da ke tunkarar wannan ɓangare namu shine yadda matasa a wannan lokaci suka raja akan harkokin shaye-shaye, wanda idan muka yi la'akari da irin waɗancan bayanai da muka yi na kasancewar matasa shugabannin gobe, to irin wannan hali na shaye-shaye yana sakwarkwace musu ƙwaƙwalwa ta yadda duk ƙoƙarin saiti da za a yi musu na fahimtar alƙiblar jama'a ba za a iya samun kansu ba, domin kwakwalwar da za ta riƙe saƙon za ta yi raunin da ba za ta iya riƙe wani kyakkyawan saƙo ba. To koma dai bata sakwarkwace ba gaba ɗaya, ita kwakwalwar wanda ya shaye-shaye ba ta iya zama kan fikira da fahimta da saiti da ta sauran jama'a waɗanda ba su yi irin wannan ta'ammali ba. Domin duk da cewa shi wanda ya yi irin wancan harka zai rinka tunanin ya fi kowa sanin abin da yake yi, ba komai ne yake jefa shi cikin irin wancan hali ba, face dai alamu na tawaya da ya samu a kwakwalwarsa. To a wata ƙididdiga da hukumar binciken alƙaluma ta Najeriya ta fitar a shekarar 2018, akwai kimanin mutane miliyan 14,400 da aka ce suna ta'ammali da muggan ƙwayoyi. Kuma a cikin irin wannan hasashe, matasa 'yan shekaru 25 zuwa 39 su ne suka fi yawa. To duk da cewa a wannan ɓangare babu wata ƙididdiga da aka fitar domin sanin yadda wannan lamari yake, amma hasashe da masana ke yi na nuni da cewa akwai ƙaruwar shaye-shaye a tsakanin matasa a nan arewacin Najeriya. Kuma su irin waɗancan kayan maye da ake ta'ammali da su a wannan ɓangare, hatsarin su ga ƙwaƙwalwa da lafiyar jiki sun zace irin waɗanda ake amfani da su a wasu sassa na wannan ƙasa, waɗanda bisa al'ada da addini suna shan kayayyakin maye irin su giya. Domin a wannan ɓangare ya karuwar shaye-shaye na maganin tari da shan ruwan kwata da tururin cikin kabari da sholisho da ƙwayoyi da ake zubawa a cikin robar lemu da shan ganyen wiwi sun fi yawa akan masu shan giya da sauran kayan kwalba na mai. Yanzu haka irin wannan matsala ta jefa wannan yanki cikin wani hali na yawaitar matasa masu taɓin kai. Mun samu tattaunawa da wasu matasa da ke irin wannan rayuwa domin jin yadda ita wannan duniya ta su take. Mun zaɓi mu saka sunayensu da muhallinsu.
Eh, ni dai bana shan ƙwaya, bana shan haka dai ko wana iyakaci na shan syrup. Idan na sha abin da ba zan iya yi ba, idan na sha shi kuma zan iya yi. Wani wanke wanke, wani shara haka, girki dai haka dai, aikin tsakar gida dai zan iya yi duk gaba ɗaya. Abokanai ne suka sa ni inda nake ɗan sha, shi ma kuma bai fi ɗan sha murfi uku ba haka dai. Na yi makarantar Islamiyya amma ta la'asar. Ina ɗan jin ciwon kai kuma ina ɗan jin kasala haka nake, amma idan na sha bana jin ciwon kai kuma bana ɗan jin ɗan kasalan nan. Yanayina ina ɗan jin ƙarfin jikina, komai zan iya yi. Ina ganin mutane dai ga suna idan ban sha shi ba. Ina ganin su dai haka dai kamar suna ɗan rarrabuwa biyu idan kuma ban sha ba haka dai normal nake ganin su yanda suke.
Yanayin ibada ta idan na sha kuma dai gashi dai. Magana ta kafin na sha ina ɗan jin normal ɗinta, kuma idan na sha ina jin ta a harhaɗe. Ina ɗan jin mummurya ta tana a dai haka dai.
Kar ka kai da nisa, ni yanzu hakan nan da muke wannan shira da kai, ni ma na samu irin wannan matsalar saboda tramadol sai da ta taɓa mun hanta ta. Asali yan gidanmu da suka kai na asibiti, ina ga an yi asarar kuɗi a kaina ya fi ₦100,000 kafin Allah Ubangiji ya raba ni da wannan aba. Saboda hanta ta ta so ta samu matsala, Allah Ubangiji ya rufa mun asiri, aka yi gaggawa aka raba ni da shan wannan aba. Da dama in dai duk ɗan adam ɗin da ka sani, kamar ita tramadol tana taɓa hanta ne. Haka zalika Exol za ga ta taɓa ƙwaƙwalwar mutum ya haukace. Ita kuma wannan Rafanol da suke sha, idan ya kasance aka ce ɗan adam ya samu tsawon lokaci yana shanta, ita kuma tana tauye mar wani sassan jikinsa ne don ya samu matsala, saboda shan da yake mata kuma ya kasance za ta shiga jininsa ta gurɓata mar ɓari ɗayan jikinsa. Kamar kuma masu shaƙa kwata ko wani abu, in ma Allah ya kawo da ƙarar kwana, lokaci guda za a ga mutum ya faɗi ya mutu. Ko da asibitin aka je aka auna, sai a rasa menene ya kashe wannan mutumin. Ba komai ba ne, wannan shaye-shaye da yake shi yake kawo mana irin wannan matsaloli a rayuwa.
Farkon shana na fara da sigari, da in sha ban ji daɗin ta ba, sai in ke cewa to me ake ji a cikinta? Sai suke cewa bana jin kaina na wanda, sai in ce eh wato ai shine abin da ake ji. Sai in ce musu to ai wannan shirme ne. Ai lau sai in koma kuma kan syrup. Shi ma da na sha shi sai na ji da farko dai da ba sha nake ba, da in sha sai in fara jin bacci. Ina zaune ni kaɗai sai ina gyangyaɗi. Sai bacci. Sai in ke tambaye su don ku yi bacci kuke shan shi a'a ko ba don ku yi bacci ba? Suka ce wai ai dan su yi maye suke shan shi. Sai in tambaye ɗaya, sai in ke ce mata ki idan kin sha kike ji? Sai ta ce min ita daɗin rayuwar duniya take ji. Amma da in ci gaba da sha ina sha baccin sai in zo in daina jin sa. Saboda idan ka sha zaka na kallon mutane kamar me zan ci ina irin ana sanyi haka, kowa yana dan ɗar da jikinsa, to haka zaka na kallon mutane kamar zaka ga to ai su ma ba sa so ka zo kusa da su. Sai ka je gefe ɗaya ka zauna kai kaɗai. Idan sigari zaka sha ka sha, saboda hayaniya. Syrup shi in ka sha shi babu wani hayaniya da zaka zauna cikin mutane kuna da kai da mutane. Gaskiya dudu da fara sha dai ban fi shekara 3 ba.
Irin wannan illa ta shaye-shaye ba wai kawai harka ce da ta shafi matasan ba, face dai lamari ne mai ban tsoro da ke nuna irin goban da muke neman samarwa al'ummarmu. Domin a cikin irin waɗannan matasan fa za a samar da iyaye da masu renon wasu yaran da kuma shugabannin al'umma. Tasirin kayan maye kwakwalen masu ta'ammuli da su yakan ɗauki tsawon lokaci bai bar su ba. Wasu kan shafa rayuwarsu cikin irin wannan hali domin tawaya da kwakwalwarsu ta samu na tsawon lokaci kan sanya musu tunani mai rauni da raunin jiki wanda zai yi tasiri a ɗaukacin rayuwarsu. Domin haka a cikin wannan shiri muka gayyato wani ƙwararre wanda ya gudanar da bincike akan wannan matsala musamman a wannan yanki namu, da za mu ji daga bakinsa yadda wannan matsala ke addabar matasan wannan yanki da kuma makomar yankin. Farfesa Mai Kano Madaki, wanda shine daraktan cibiyar bincike akan jinsi ta Jami'ar Bayero da ke Kano kuma malami a tsangayar nazarin zamantakewa, ya ce lamarin ya shiga wani hali na tsoratarwa.
Abubuwan da ake sha suna nan da yawa, waɗanda suke sha suna ƙaruwa a cikin al'umma. Matakan da ake ɗauka wajen yaƙi da waɗannan ko wannan ɗabi'a ita ma ta kasa ko kuma sun kasa haifar da ɗa mai ido. To kaga abu ne da za mu ce ya kai matsayi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ba dan komai ba sai dan kamata yayi a ce matasa a kowace al'umma su ne suka iya zama ƙashin bayan gina al'ummar da suke. Na farko ke. Na biyu, su ne waɗanda ake ganin idan an ba su tarbiyya nagartacciya, idan an ba su ilimi ingantacce, idan an ba su kulawa cikakkiya, za su yi ƙoƙari su kwaikwayo na mutanen kirki, zama kuma su ma shugabanni a gaba za su iya taimakawa wajen gina ƙasa, gina al'umma, gina iyalai da gina kawunansu, wanda a gobe za alfahari da su ba don komai sai don ka iya cewa sun yi koyi da abubuwa da suke gani na mutanen kirki, sun zama mutanen kirki, kuma abubuwan da suke yi din suna da kyau. To matsalar shaye-shaye a Najeriya ba matsala ce karama ba, matsala ce babba, kuma matsala ce wadda ko a ina kake a ƙasar, kuma musamman a arewacin ƙasar nan, za ka ce watakila iyalai sun yi sakaci, gwamnatoci sun yi sakaci, al'ummu sun yi sakaci, ƙungiyoyi sun yi sakaci, domin abin ya kai wani matakin da za ka ga da wahala ka samu wani gida, da wahala ka samu wata unguwa, da wahala ka samu wani rukunin al'umma da ba za ka samu masu shaye-shaye ba. In fact, ya kai wani mataki da A misali nan jihar Kano ko cikin garin Kano misali, da wahala ka je kowace unguwa ka ƙirga gidaje ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar da baka sami wani wanda yake shaye-shaye ba. Ko kuma ka ce da wahala ka samu mutum kowane ne shi da yake a cikin garin Kano da zai ce bai san wani mai shaye-shaye ba, ba shi dan uwa mai shaye-shaye, ba wani a unguwarsu da yake shaye-shaye, ba wata joyin da ya sani da ake shaye-shaye. To kaga wannan yake nuna maka abin ya watsu, ya kai wani mataki wanda yake neman kulawa, kuma kulawa daga kowace siga, daga kowace fuska, daga kowace mataki na al'umma da ya kamata a ce an zo an yaƙe shi don magance shi domin haifar da al'umma ingantacciya, nagartacciya da kuma tabbatar cewa an samu karuwa arziki da kuma zaman lafiya a ƙasa.
Matsayin irin wannan hali da muke ciki a halin yanzu ba shi da wata kama ko yanayi da za a iya kwatance da shi. Ganin irin dabaru daban-daban da mashayan ke fitarwa na irin kayan maye da suke amfani da su, wanda talauci ko rashin samun kayan mayan ba iya zama musu wani tarnaki na harkokinsu, ganin akwai wasu hanyoyi da suke amfani da su wajen biya wa kansu buƙata, kama daga matakin amfani da kwata da warin banɗaki zuwa tsimin ruwan jarida, kamar yadda wani daga cikin mashayan ya shaidawa wannan shiri.
Mafi akasarinmu dai babu abun da aka fi sha akan tramadol kafin ta yi tsada, zuwa abun da ya kama wata ƙwaya da ake bawa marasa lafiya mahaukata, ita ce Exol. Za a ga mafi akasari wadda suke 'ya'yan manya ne kuma ba su da abun sha a rayuwarsu, abun da ya wuce Rafanol, abun da ya kama syrup, za a ga shine abun shan su, saboda su wannan abubuwan in suka sha suna ba samun relax a rayuwarsu, za a ga sun samu hutu na tsawon lokuta da dama. Shine abubuwan da muka fi amfani da su a nan arewacin Najeriya. Asali ma gari zai iya waye ma baka da naira 1. Wasu za ga sun je sun shaƙi kwata, wasu za ga cewa sun je jarida ma wadda za a bugo ta a karanta, ita za su jiƙa ta kwana, su tsame ta a ruwa su sha, wannan ruwan zai bugar da su. Wasu kuma za ga cewa a madadin su yi wannan ɗin, kai asali ma na ga da idona, na ga wadda zai je ya buɗe masai ya sa hancinsa ya shaƙa domin ya samu wannan buguwar, saboda ba shi da yadda zai samu wannan kayan shan da zai bugar da shi.
Yayin da talauci yake ƙara kamari a wannan sashi, shi irin wannan mataki ko hanya da mashayan suka ɗauka ba wai zai yi illa ne gare su su kaɗai ba, face dai tarwatsa zaman lafiya da kwanciyar hankali na al'umma, kuma zai kawo ƙara sakwarkwacewar samari waɗanda su ne takama da dogaro da ci gaban mu gabaki ɗaya. Farfesa Mai Kano Madaki ya bayyana irin illolin da wannan matsala za ta jefa al'umma matuƙar dai matasa za su ci gaba da wannan harka.
To mu nan matasan da yawan su kan sun zama mana alaƙaƙai ba don komai ba sai dan suna ta'ammali da miyagun ƙwayoyi, kuma dukan mu mun san irin haɗarin da ke tattare da ta'ammali da miyagun ƙwayoyi na gushewar hankali, na ɓacewar basira, na ta jawo tashin hankali, na haifar da fitintinu, na rashin samun nutsuwa, na haifar da rigingimu da kuma ƙaruwar laifuffuka a cikin al'umma. Idan haka ta kasance, wataƙila za mu iya cewa abin ya zama zai zama mana abun tsoro, zai zama mana abun fargaba, za mu shiga cikin firgici, kuma yanayin mu zai zama wani iri ba don kuma ba sai dan yanayin da muke ciki da kuma sigar da muka biyo. Wataƙila ma iya cewa muna cikin wani haɗari da za mu kuma ta addu'a Allah ya kiyaye, kuma mu dage mu ɗauki wasu matakan da ya kamata mu ɗauka don magance waɗannan matsaloli.
Duk da waɗannan illoli da kuma yadda harkokin shaye-shaye ke ƙara ta'azzara, akwai sakaci sosai wajen bibiyar irin yadda matasa ke shiga cikin wannan hali, domin ganin yadda girman matsalar yake abu ne mai mahimmanci da ya dace a bashi kulawa ta musamman. Da ma bibiyar da muka yi domin neman ƙididdiga na yawan matasa da ke ƙara shiga cikin wannan harka, bayanai da muka samu ba su gamsar sosai ba, inda hakan ya sanya muka tuntuɓi Farfesa shin ko akwai wata ƙididdiga da suke dogaro da ita domin gano yawan matasan da ke shaye-shaye.
Ƙididdiga ta kai tsaye a ƙasar nan ko arewacin ƙasar nan ka ce matasanmu sun kai miliyan kaza waɗanda suke shaye-shaye, ko sun kai kashi kaza waɗanda suke shaye-shaye, maɗallakan ka faɗa zai yi wahala ba don komai ba sai don ba a yi wani bincike ingantacce da ya tabbatar da yawan matasan arewacin ƙasar nan ko ma na ƙasar nan nawa ba ne, kuma a cikin su kashi nawa ne suke shaye-shaye ba. Sai dai ko da yaushe a gaya maka adadin ko kuma kasan matasa a ƙasar nan kaza ne, shi kenan abin da za a iya gaya maka. Misali a ce al'ummar ƙasar nan wataƙila a ce kashi 55 ko kashi 45 ko kashi 48 akasarinsu matasa ne, amma a cikin wannan adadin da aka gaya maka zai yi wahala a gaya maka kuma kashi nawa ne a cikin su suke shaye-shaye, ba don ko ba sai don ba wani alƙaluma ko wani bincike da wata ƙungiya ko wasu al'umma ko wasu ƙwararru suka yi.
Amma wannan baya hana a gaya maka cewa akasarin matasan da suke zaune a cikin garuruwanmu na arewa da kuma manyan biranen ƙasar Najeriya za ka samu da yawansu suna mu'amala da miyagun ƙwayoyi, suna wannan ɗabi'a ta shaye-shaye, wanda ko da an sani ko da kuma ba a sani ba, domin ita wannan ɗabi'a wani lokaci waɗanda suke yi sukan ɓoye yi da yakan ɗauki lokaci kafin a gane. Abinda kawai yanke za a gaya maka sai dai a ce matasanmu da yawa a arewa da kuma ƙasar nan suna wannan ɗabi'a ta shaye-shaye.
Duk da cewa dai babu wasu alƙaluma kai tsaye waɗanda za su iya zama wa madogara, cibiyar binciken jinsi ta Jami'ar Bayero da ke Kano sun gudanar da wani bincike wanda yake nuna yadda harkokin ƙwayoyi ke ƙara haɓaka musamman a yankin Kano, inda shi wannan bincike kansa ya ishi mai tunani nazari akan yadda ake ƙara cuso mana da cututtuka da za su iya tarwatsa al'ummarmu.
A shekara ta 2015, ƙarƙashin cibiyar nazarin jinsi da ke Jami'ar Bayero da ke nan Kano, mun yi wani bincike akan manya-manyan laifuffuka guda huɗu biyar a nan jihar Kano domin mu tantance irin yadda waɗannan laifuffuka ko suke karuwa a cikin al'umma ko kuma suke faruwa. Kuma sai muka kalli daga wannan shekara ta 2015, sai muka ce mu kalli shekaru 10 baya. Ɗaya daga cikin matsalar da muka kalla ita ce matsala ta shaye-shaye. Sai muka ga to shi kenan, abin da za mu yi, mu nemi hukuma da aka ɗora wa nauyin yaƙi da ta'ammali da shan miyagun ƙwayoyi, wato ta NDLEA, ta gaya mana daga shekara ta 2011 zuwa ta 2017 ne, su gaya mana adadin kilogiram na ƙwayoyi da suka ƙwace, adadin waɗanda aka kama, da yanayin shekaru da jinsin waɗanda aka kama, da adadin waɗanda aka kai kotu, da adadin waɗanda aka hukunta waɗannan shekarun. Su kuma gaya mana duk waɗannan matakai ko kuma ta yaya aka kama. Waɗannan bincike ne wanda cibiyar nazarin jinsi ta Jami'ar Bayero, wato Center for Gender Studies da ke Jami'ar Bayero ta aiwatar. Abinda muka samu ne daga shekara ta 2011, kilogram na ƙwayoyi da hukumar yaƙi da sha da ta'ammali na miyagun ƙwayoyi ta kama ƙaruwa suke yi, in fact doubling suke yi, domin sun fara daga kilogram na ƙwayoyi, domin su suna aunawa da kilogram ne, ma'aunin kilogram ke amfani da daga kilogram 4,000 ta 2011 ya koma 7,000 da wani abu 2012. Daga nan ya ringa tafiya, a shekara ta 2017 sai da ya kai kilogram 40,000 da wani abu. Ko babu komai wannan yana gaya maka irin haɗarin da al'ummar mu ke. Binciken ya tabbatar mana da cewa akasarin waɗanda hukumar yaƙi da sha ta'ammali na miyagun ƙwayoyi ta kama, akasarin su matasa ne, kuma kusan dukansu maza ne. To kaga wannan yake nuna maka haɗarin da muke cewa matasan mu da yawa na shaye-shaye, kuma abubuwan da ake sha ɗin ƙaruwa ne domin ta hanyar abubuwan da aka kama, domin dama shi binciken da muka yi kan mun yi bibiya akan record ɗinsu ne, menene yake da suke da su a rubuce na ƙididdiga akan abubuwan da suka kama da matakin da suka ɗauka da kuma ya aka kama da kuma me aka kama ɗin. Wannan yake nuna mana irin haɗarin da muke ta hanyar ƙaruwar yawan kilogram ɗin da ake kamawa daga shekara zuwa shekara. Akalla wannan yana haɗa mana irin haɗarin da matasan mu ke, irin haɗarin da al'ummar mu take ci, ba dan komai ba sai dan akasarin matasa maza suna wannan, ko kuma in ce matasa maza masu yawa suna ta'ammali da miyagun ƙwayoyi, musamman a wannan yanki na wannan ƙasar tamu Najeriya.
Ita fa wannan manuniya ce da za ta iya nuna yadda ake wa wannan yanki zagon ƙasa, domin idan kana son tarwatsa al'umma ba wai tsofin su zaka lahanta ba, matuƙar dai zaka iya shiga rayuwar matasa ka kuma lalata ta, to kuwa zaka iya samun dasa duk wani mugun iri da kake son shukawa a cikin wannan al'umma. Domin wannan harka ta shaye-shaye ba ƙaramin nakasu bace akan irin tsarin tattalin arziki da muke dakon hawa kai, ko kuma wani sabon yanayi na shugabanci da muke nema a wannan yanki. Idan kuwa aka duba ta ɓangaren tsaro, ai kullum aka samu karuwar mashaya, to kuwa muna ƙara samuwar 'yan ta'adda ne da masu fashi da makami da masu garkuwa da mutane. Mu duba tsama yanzu fa, babu wani yanki a wannan ƙasa da ya kai wannan yanki namu yawan tashi-tashen hankula da rashin tsaro da yawan sace-sace da batan ƙananan yara da fyaɗe da sauran illoli da ba wai kawai za su tsaya akan abu guda ba ne. Ba ce dai za su iya wargaza zamantakewa, su wargaza tattalin arziki, su wargaza siyasar rayuwarmu.
Shi ma shugaban wata ƙungiya da ake kira Drug Free Arewa, wadda ƙungiya ce mai yaƙi da yaɗuwar shan ƙwayoyi a arewacin Najeriya, Malam Ibrahim Yusuf, ya ce lamarin shaye-shaye shine fa yake haddasa talauci da kuma baya arewa.
In aka zo ta gurin ilimi, mu a baya muke. In aka zo ta gurin sana'a, ka duba za ka je unguwanni sai ka ga matasan mu ba abun da suke, suna zama ne suna jin daga wannan rumfan zuwa wata rumfa. Kusan komai na ci gaba za ka samu a arewa, mu ɗin nan muna baya. Ka san me yasa? Ai sai wanda ya nitsu, nitsatsen mutum shine zai iya yin karatu ya ilimi, nitsatsen mutum shine zai iya aje iyali, nitsatsen mutum shine zai iya yin ibada, nitsatsen mutum shine za a gan shi da kima unguwannin su, nitsatsen mutum shine wanda zai je ya nemi ilimi kuma ya samu ilimi, nitsatsen mutum shine wanda kuma zai iya tunanin me zai iya yi ya ga an kawo can. To kaga abun da ya sa kenan muka yi tunani muka ce me ya kamata mu yi wa arewa? Mu yan arewa ne, kuma duk abun da aka yi da gidajenmu ne, ƙannenmu ne, yayinmu ne, ƴaƴanmu ne. Sai muka ce to bari mu ga cewa mun fuskanci wannan babban kalubalen da yake fuskantar arewa, shine ta'amali da miyagun ƙwayoyi. Kuma ka san da dan makwabci na aka ga mutum ya bugu, muna yawo muna jifansa ya sha giya ya yi marisa. Amma kaga ai yanzu babu wannan abubuwan. Yanzu an ɗauka gaye ne, kamar wagan Haruna Uji ne ko yake shan wiwi da ƙwaya sun ɗauka gaye ne. To mu muna ƙoƙarin mu ga cewa mun kawo wannan canjin, mun dawo da martaban arewa, da kuma matasan mu suna tunanin yadda ya kamata mu ga cewa mun ciyar da arewa gaba kamar yadda sauran yan uwanmu na kudu ko kuma kudancin ƙasar nan suke yi.
Kwaya idan ƙwaya ta narke ba, ta kan sa mutum ya haukace, ta kan sa mutum ya lallace. Kai yara mai roko, mai molo ya yi roko, ga ya bambo ya yi roko, don Allah mai roko, samari ku daina shan ƙwaya.
Makomar matasa fa a cikin al'umma ita ce irin makoma da ake hasashen samu a rayuwarmu ta gobe. Kuma ko dai ba ma sha'awar barin wani gado ga yaranmu manyan gobe, ai ba za mu taɓa yadda wannan yanki da ya kasance bigire na jihadin Shehu Usman Dan Fodiyo, kuma bigire na jarumi mai Idris Aluma da Shehu Alkanemu, a ce duk wani darasi da harsashi na rayuwa da su waɗannan bayan Allah suka kafa mun ƙyale shi ya faɗa hannun mashaya 'yan maye waɗanda ba su da wata kima ko daraja, ko da kuwa a wurin mutanen da ba musulmi ba. Babu wata daula ko wata alƙarya da taɓa ci gaba a hannun mashaya. Zalima dai idan ana son wargaza al'ummar, ana cinnowa mashayan ne domin su ɗaiɗaita daular. Farfesa Mai Kano Madaki ya bayyana yadda wannan illa za ta iya yakar duk wani ci gaba da muke tsammanin samu a wannan yanki.
Duk mutumin da yake da hankali, duk mutumin da ya san abin da yake masa ciwo, duk mutumin da ya fahimci ina rayuwa ta sa gaba, duk mutumin da ya san abubuwan da suke wanzuwa a wasu ƙasashe na duniya, duk mutumin da ya san abubuwan da suke faruwa a inda yake zaune, kuma ya fahimci irin yanayin haɗarin da muke ciki, matasanmu da yawa na shaye-shaye, kuma su ake kallo a matsayin shugabannin gobe. To kana iya cewa watakila al'ummar gaba ɗayanta da ƙasar ɗungurungun na cikin haɗari, domin matasan da ya kamata a ce sun yi ilimi, sun yi tarbiyya, sun ba da gudunmawa wajen gina ƙasa, sun taka rawa wajen tattalin arziki, sun taka rawa wajen harkoki na siyasa da shugabanci, sun taka rawa wajen mu'amala, sun taka rawa wajen yaɗa manufofi masu kyau na al'ada da na addini, taka rawa wajen jagoranci na ilimantar da al'umma, na za mu tabbatar cewa al'umma ta sami zamani da kuma na addini. To kuma wannan al'ummar ito matasan, wannan matasan da yawan su kuma suna shaye-shaye, to kai kuma ka san cewa wannan al'ummar na fuskantar barazana na ci gaba da wanzuwa, kuma shugabancin da za ta iya haifarwa a gaba na iya zama wani abu wanda yake wataƙila mai abun tsoro, domin ba a san me zai faru ba. Allah ya kiyaye. Na farko kenan. Na biyu, ko wacce kasa a duniya tana dogaro da matasan ta ne don tabbatar da cewa ta samu alƙibla na ilimi, shugabanci, jagoranci, tarbiyya da yaɗa manufofi masu kyau saboda gobe.
To duk irin wani matsala da muke fuskanta ba wai tana faruwa ba ne kawai da kanta, domin dai ruwa baya tsami banza. Barin tafarki da muka yi da rashin bibiyar irin yadda harkokinmu na zamantakewa ke kasancewa duka sun taru sun haifar mana wani gibi wanda shine yake haddasa irin waɗancan matsaloli da kuma rashin mai da hankali akan gyaran yadda rayuwarmu za ta kasance. Shi face yadda al'umma gaba da kuma tsarin yadda rayuwarsu za ta kasance wata babbar al'ada ce wadda matuƙar aka yi sako-sako da ita, to kuwa ba za ta haifar mana ɗa mai ido ba. Ba al'amura ne ke kasantuwa da kansu ba, yadda aka gudanar da su da yadda ake waiwaitar su shine ke sawa su yi kyau ko kuma su ɓaci.
Farfesa Mai Kano ya ce duka gyaran irin wannan matsala ba za ta yiwu ba sai mun yi wa rayuwarmu garan bawul.
Akwai shawarwari masu ɗimbin yawa. Kowace matsala a cikin al'umma da take faruwa, al'umma ke haifar da ita, kuma a cikin al'umma take faruwa. Na komawa ya kamata mu yi karata su fahimci ainihin abubuwan da ke haifar mana da waɗannan matsaloli na shaye-shaye. Mu bi su daki-daki, ɗaya bayan ɗaya, mu yi magani. A cikin binciken da muka yi a baya, mun yi binciken abubuwan da suke jawo yawaitar shaye-shaye a cikin matasa. Abubuwa guda uku sun fito waɗanda suke da muhimmanci. Na farko, taɓarɓarewar tarbiyya da take wanzuwa, abin da ake kira moral decadence a cikin mutane, da iyalai ko iyaye ko al'umma suka kasa mai da hankali wajen ba da tarbiyya ingantacciya da kuma ilimi ingantacce ga yara da kuma matasa, wanda yaran da matasan su tashi sun ma rasa me yake musu yiwo, sun gaza samun alƙibla, an gaza sa su akan tafarki madaidai, kuma sun ɗauki ɗabi'u marasa kyau. Now, idan kana maganar mafita ka kalli wannan sai ka ce to taɓarɓarewar tarbiyya dai da gaba ɗayanta ma daga gida ake samu, ko na ce ake fara samunta, daga nan ake fara gina ta. Now, to gidajen namu da yawa suna nan ke da matsaloli da rigingimu na gida, domestic violence, da kuma kashe-kashen aure da yake yawaita, da kuma yara dole idan aure ya mutu sai su zauna da ɗaya daga iyayen ko ma su zauna da kakannin, wanda sukan gaza samar da wataƙila tarbiyyar da ya kamata a ce sun samu da a ce suna tare da iyayensu ne gaba ɗaya. Wannan matsalar maganin ta ita ce sai mun koma mun yi bibiyar yadda muke aiwatar da harkokin auratayyar mu a cikin mu. Ya muke yin aure, ya ake neman aure, ya ake binciken aure, wa ake ba aure, ya ake tsara aure, ya ake gina da kuma tusa yadda auren ya kamata ya zama, yaya ma'aurata suka ɗauki aure, yaya matasa yara masu yin aure suke kallon aure, me suka ɗauki aure, sun san menene auren, ya musu me ya kamata su yi, sun san yanayin da ke wuyan su, sun san me ya kamata su samu, sun san menene ya kamata su yi. Irin waɗannan sai ka koma ka yi bibiya, domin mun gani a wasu ƙasashe na duniya idan mutane za su yi aure, kafin su yi aure ana ɗaukar watanni, mata da maza fa, ana musu horo na zaman aure, sai an yi abin da ake kira sanin makamar aiki. To wannan sanin makamar aure, mace tana cibiyar koyar da mata sanin aure, menene aure, ya ake zaman aure. Namiji yana cibiyar maza inda ake koyar da menene aure, ya za a yi zaman aure, menene haƙoƙin matarsa a kansa, menene haƙoƙinsa a kanta, kowanne haƙoƙi ne suka yi tarayya. Irin waɗannan yana taimakawa ƙasashe da yawa wajen magance matsalolin da suka shafi auratayya, wanda zai hana yawan mace-macen aure da mu muke gani, wanda yake ɗaya daga cikin matsalolin da ke ja mana yawaitar shaye-shaye saboda rashin kulawa. Na farko kenan. Na biyu, akwai matsala ta rashin mutane a al'ummu na halin ko in kula da muke nunawa. Ɗabi'ar nan da muka sani ta da ta ɗa na kowa ya zama ɗa ɗana ne. Al'umma a unguwanni da ƙauyuka da birane da garuruwa su burin da ɗan da ba nasu ba. Ba a haɗa hannu ko ƙarfi da ƙarfe a tabbatar da kowanne ɗa a cikin al'umma a unguwanni ko a garuruwa ko a ƙauyuka an ba tarbiyyar da ya kamata a ba. Wannan yasa misali 'ya'yan da suka fito iyayensu sun rasu, wataƙila a ce marayu ne, sukan gaza samun kulawar da ya kamata, kuma wannan yakan jawo musu shiga cikin wani haɗari dole da ƙarshe sai ka ga sun tsinci kansu cikin yin wasu ɗabi'u marasa kyau wanda ka iya haɗawa da shaye-shaye. Domin shi maraya yana buƙatar kulawa, yana son abinci kamar yadda kowa yake, yana so ya je makaranta kamar yadda kowanne ɗalibi, yana so a biya masa kuɗin makarantar, za a ba shi kayan sawa. To mu ne yanzu mutane kawai sun koma 'ya'yansu kawai da suka haifa suka mai da hankali. Ba ruwanmu da lura da abubuwan da ke faruwa a cikin al'ummar mu. Kuma kowa na tsoron ya wa ɗan wani magana, ko kuma mutane ba sa so a yi wa 'ya'yansu magana idan an gaba su. Irin wannan yake to sai mun koma an wayarwa da mutane kai, mun koma da cewa tsafa na kowa ne, tarbiyya nauyin kowa, kulawa ta kowa, tabbatar da kowa na zuwa makaranta nauyi ne da ya rataya a kan. Na uku, gwamnatocinmu dole dole yanzu koma kuma su fitar da wasiyoyi da kuma wasu program tsare-tsare da za su taimaka a killace waɗanda ke shaye-shayen nan, a canja musu ra'ayi, canja musu tunani, a canja musu rayuwa, a cusa musu ilimi, a cusa musu tarbiyya, a cusa musu ƙaunar ƙasarsu, kuma a cusa musu duk wasu aƙidu da ka iya taimaka musu su gina rayuwarsu, taimaka wa ƙasa.
Taimaka al'ummar da suke kuma rayuwa a cikin ta. Issue na rehabilitation yana da muhimmanci ƙwarai da gaske, wanda dole cibiyoyi ya kamata a samar, gwamnati tabbatar kuma waɗannan cibiyoyin an samar da su kuma suna taka rawar da ya kamata su taka don tabbatar da cewa waɗanda already suna cikin wannan ɗabi'u an ƙoƙari an shawo kan, an take musu tunani, kuma an ƙara ba su tarbiyyar da ya kamata a ba su, a canja musu tunani.
To da dai irin wannan lamari zai shiga cikin tsarinmu na rayuwa, da dai za mu iya tunani domin canza irin yadda al'adunmu na aure suka gurɓace, da dai za mu iya waiwatar irin gudunmawar da kakanni suka bayar wajen renon yara da koya musu rayuwa, da dai za mu iya nazari akan yadda tsofi suka koya wa mata yadda za su yi zamantakewa da rayuwar aure, da za mu iya tsammanin kawo canji mai kyau a rayuwarmu domin neman yakar masu shaye-shaye a gundarinsu tamkar kashe maciji ne ba a sa da kansa ba. Farfesa Mai Kano Madaki ya ce duka irin gyara da ake so ba zai yiwu ba sai an samu tallafi na jama'a gaba ɗayansu a matakai daban-daban, ba wai kawai a baza ido a kan gwamnati ba.
Duk matsalolin da muke ganin a cikin al'ummarmu nauyi ne da ya rataya a kan wuyar dukkanmu a ɗaiɗaikunmu da kuma a rukunanmu na al'umma, a ƙauyukanmu, a unguwanninmu, a garuruwanmu, a biranenmu. Ba nauyi ne da ya rataya a wuyan wani sashi na al'umma ɗaya ba, ba kuma nauyi ne ya rataya kacokan a kan gwamnati ba. Nauyi ne da ya rataya a kaina, a kanka, a kanmu, a kansu, a kanta, a kan dukanmu, kuma a kan gwamnati. Kada mu zauna mu sa gwamnati ido mu ce ita za ta yi mana.
Fitila.
Tabbas za a iya samun mafita idan akwai kyakkyawan niyya. Duka duka da wani muka kawo ƙarshen shirin a wannan lokaci. Amma idan wayanda kuka ji muryoyinsu a cikin wannan shiri, Farfesa Mai Kano Madaki na Jami'ar Bayero da ke Kano, sai kuma Malam Ibrahim Yusuf wanda shine shugaban ƙungiyar Drug Free Arewa, sai kuma wacce ta haɗa mana sauti Sadiqat Umar Mai Malari. Babangida Usman Hadeja nake cewa saduwar alheri.